Akwai wanda za ku ga a rayuwarsu ta yau da kullum nan ƙasan idonsu yana yin baƙi baƙi na ko nan ƙasan ido yana yin baƙi, wanda za mu tattauna akan dalilan da suke kawo irin wannan da kuma hanyoyin masu sauƙi da za a bi domin magance wannan matsala ta baƙi a ƙasan ido. Daga cikin dalilan da suke kawo wannan matsala ta baƙi a ƙasan ido ɗin nan akwai mutum yana aikin wahala, yana yawan shan wahala, to yana iya samun wannan baƙi a ƙasan idon. Sannan kuma ƙarancin bacci shi ma yana iya sa haddasa wannan matsala ta baƙi a ƙasan ido. Idan mutum ya gada a wajen iyaye da kakanni, shi ma yana iya tashi ya ga shi yana fama da wannan matsalar baƙi a ƙasan ido. Sai kuma shekaru, idan mutum ya ɗan girma ya manyanta, shekarun shi sun ja, shi ma yana iya samun wannan matsala ta baƙi a ƙasan ido. Ko kuma idan mutum yana ƙaiƙayin ido, idan mutum yana da matsalolin ido, ƙaiƙayin ido, shi ma yana iya samun wannan matsala. Ko kuma matsala ta rashin ƙarancin jini, idan mutum yana da ƙarancin jini a jiki, shi ma yana iya samun wannan matsalar wannan ɗin. Sannan shan giya ma yana haddasa wannan, shan taba, yawa, ƙarancin iska a cikin jini, shi ma idan mutum ba wadatacciyar iska a jikin shi, to yana iya samun wannan. Yawa, sannan yawan shiga rana, yawan shiga rana ma yana haddasa wannan matsala ta baki a ƙasan ido ɗin. Daga cikin magungunan da za a yi amfani da su da kuke gani, magani ne da aka samar da shi musamman ga maza da suke fama da matsalan ƙarancin ruwan maniyyi. Idan kana namiji kana fama da ƙarancin sha'awa, ko kuma lokacin da kake mu'amala da matarka, sperm ɗinka, ruwan maniyyinka, za ka ga ya fito ɗan kaɗan, ko kuma ya fito babu yawa, ko kuma ya fito ba irin da gudu ɗin nan ba. To wannan magani ne da aka samar da shi. Ko kuma maza da suke fama da rashin haihuwa, idan kuna fama da matsalan haihuwa, ko kuma ma la'alla kun ma je asibiti sai a ce ayi ruwan maniyin ka ne bai ɗauke da sinadaran da ake buƙata domin haihuwa, to zaka iya amfani da wannan maganin. Ko kuma a ce sanyi ne ma ya ma yawa har ya tsinka ma maniyi, to zaka iya amfani da wannan maganin. Wato a taƙaice dai wannan magani ne da yake gyara ruwan maniyin namiji, yana ƙara masa yawa, yana ƙara masa kyau, sannan kuma yana ƙara masa inganci, yana taimakawa wajen samar da ƙwayoyin halitta na namiji a cikin ruwan maniyinsa. Kun ga magani ne mai kyau da kuma yake da tasiri akan wannan. Sannan idan namiji yana shan wannan, sha'awan shi yana ƙaruwa sosai gaskiya. Kuma sannan da ya fara sha, ruwan maniyin shi zai ƙara kauri, zai ƙara yawa, kuma sannan zai riƙa zuwa da gudu kamar yadda kowanne lafiyayyen namiji ake so ya riƙa yi. Gashi nan dai, ga wanda suke buƙata suna iya ɗaukar namban mu sai su mana magana. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba. Akwai yawan amfani da 'ya'yan itatuwa, fruits haka, ayaba, gwanda, abarba, kankana, irin waɗannan abubuwan ana yawan shan su. Sannan kuma a yawaita shan ruwa, shi ma yana taimakawa sosai. Sannan sai a daina shiga rana, kamar yadda muka ce shiga rana shi ma yana haddasa wannan matsala ɗin. Sai a daina shan taba ko ƙwaya ko kuma giya, tunda mun ce shi ma yana daga cikin abin da yake haddasa wannan da. Sai kuma mutum ya riƙa samun wadataccen bacci, wadataccen bacci. Yawwa, ana iya samun ruwan karas sai a shafa a wannan gurin, sai a bashi minti 30 ko awa 1 kafin a wanke. Ana iya samun ruwan kokomba, a blending din kokomba a shafa ruwanta. Za ku ga wasu ma masu gyaran jiki za su sa musamman kokomba, za su sa ta anan in sun yi slice ɗinta an yayyanka ta. Sannan dankalin Turawa shi ma ruwansa ana shafa shi a wannan tsakanin ido ɗin idan yana baki. To duka waɗannan wasu hanyoyi ne da za a yi amfani da su domin magance wannan matsala ɗin ta baki a ƙasan ido cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.